Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Sirri ne, sirri ne, sirrin zuciya sirri ne, sirri ne, sirri ne, sirri ne, sirri ne.
Na iya.
Sirrin zuciya sirri ne, sirrin zuciya, sirrin zuciya, sirrin zuciya.
Na iya. One Family Record.
Sirri ne, shi sirrin zuciya, sirrin rai me shi za a tambaya. Mai hange ga idan mikiya, yau kaza ta faɗa rijiya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu mai suna Sirrin Zuciyata. Shi dai shirin Sirrin Zuciyata mun ƙirƙire shi ne domin karanto muku labarai na abin da ya faru a zahiri. Bi ma'ana dai, idan ka turo mana ko kin turo mana wani abu wanda ya shafe ki, wani abu wanda ya faru da ke, ko ya riga ya wuce, ko yake kan faruwa a yanzu haka, wanda yake nema a baki shawara daga mabiya wannan channel ɗin. Bisa ga wannan dalili, mu kuma za mu yi ƙoƙari domin mu karanta labaranku saboda mabiya wannan tasha su saurara su kuma baku shawara na alkhairi insha Allah. Sannan kuma za mu yi ƙoƙari domin ji da kuma karanta saƙonnin ku masu sauraron namu wajen ba su shawarwari nagari wanda zai amfanar da su duniyarsu da kuma lahiransu da ma mu baki ɗayanmu. To a wannan makon dai mun samu saƙo daga wata 'yar uwa wacce take bin wannan tasha ɗin na tsawon lokaci, wanda labarin nata yake tattare da abubuwan ban tausayi da abubuwan ban al'ajabi da kuma taɓa zuciya. Wanda za mu so bayan kun saurara ku faɗa mana ra'ayoyinku a ƙarƙashin comment section domin za mu bibiya, sannan kuma zan dawo zan sake karanta wa'innan shawarwari wanda kuka bata saboda ta ji ta kuma amfana da abin da kuka faɗa. Sannan kuma ita wacce ta turo da wannan saƙo asalinta ba 'yar Najeriya ba ce ba, amma tana jin Hausa, sai dai kuma karanta Hausan yana bata wahala. Don haka bayan ku rubuta saƙonnin naku, dole zan dawo na sake karanta saƙonnin naku domin ta ji ta kuma ji me kuka faɗa, saboda tana jin duk abin da aka faɗa, amma kuma dai rubuta shi a rubuce ne ko in ce karanta shi yana ɗan bata wahala. Don haka masu saurare, masoya Ash Multimedia, masoya Maman Mufida da kuma son kasancewa a cikin channel ɗin Ash Multimedia, ku kasance tare da ni domin jin menene yake kunshe a cikin labarin wannan baiwar Allah. Mai labarin ta fara da cewa, Assalamu alaikum Maman Mufida, barka da warhaka. Labari na zai zama izina ne, sannan ina fatan ‘yan uwa za su taimaka min da addu'o'insu. Kuma na tabbatar wani izina ne za su koya da kuma wasu abubuwa a ciki insha Allah. Hakanan kuma da kurakuran da muke aikatawa a wasu lokutan yana taimakawa wajen hakan ta faru. Zan gajarce muku labarina saboda yana da tsawo sosai. Fatana shine mu amfana insha Allah. Ni dai sunana Batula Abdallah. Ina son na baki labarin abin da ya faru da ni ne da kuma ƙannena mata guda biyu. Amma zan fara da kaina. Kamar da yadda na faɗa da farko, sunana Batula, amma a gida an fi kirana da suna Ummul Khairi, kamar da yadda suka ji mahaifiyata tana kirana, saboda sunan kakata na ci, wato kakata ta wajen uwa kenan. Iyayena da kakannina 'yan asalin ƙasar Mali ne, amma mazauna Ghana na tsawon lokaci. Kusan mahaifiyata da 'yan uwanta da dama kusan kowa nata a Ghana aka haife su. Hatta ni ban san Mali ba, haka nan mahaifiyata ba taɓa zuwa ba. Sai dai dukkanin 'yan uwanmu suna can Mali kuma su Fulani ne. Mahaifiyata su biyar ne a family ɗinsu kuma ita ce ƙaramarsu, wato autansu. Ni kuma a wajenta ni ce ta biyu, mu bakwai mata ta haifa, namiji guda ɗaya. Ni da yayata tun muna yara muka bar gabar mahaifiyarmu, wacce riƙonmu ya koma hannun 'yan uwanmu. Akwai wata antina wacce ta kasance ta kwara ce a gare ni. Ita ce wacce ta ɗauke ni tun ina da shekaru 2. Muna rayuwa ne a cikin birnin Accra da ke ƙasar Ghana ni da antintawa wacce take aure a can. Amma ni kakannina suna cikin ƙauye ne, a nan suke gudanar da rayuwansu da kuma kiwon shanayensu. Hakanan kuma muna da gidajenmu a wannan ƙauye. Amma dukkanmu a cikin birnin Accra aka haife mu inda antin tamu take. Da ni da yayata ba mu taso a gaban mahaifiyarmu ba kamar yadda na faɗa. Ni a gaban antina na tashi wacce mijinta yake zama a Thailand. Lokacin da na kai shekara 5, antina ta birni ta tafi Thailand wajen mijinta, sai ta bar ni a hannun kakarmu, wacce bayan mijinta ya rasu sai ta dawo da zama ita ma a cikin birnin Accra. Kakata da antina suna so na sosai. Na kasance tare da kakantawa na tsawon shekara 5. Lokacin ina da shekaru 7 kenan a duniya. Ɗayar antina Wacce take bin bayan babbar antina a haife, wacce ita kuma ita ce ta biyu a ɗakin su mamanmu. Ita a ƙauye take zaune tare da mijinta da yaranta. Ita kuma muna kiranta da Inna. Wasu lokutan kakanmu takan tafi ta ziyarce su, tunda ita mahaifiyata a birni take. Har aka kai wani matsayin da ba na iya gane ko bambancewa ce ce asalin mahaifiyata ta gaskiya tsakanin mahaifiyar tawa da kuma antina wacce ta koma Thailand da zama. Akwai wani lokaci da kakata ta ɗauke ni muka je ƙauye ziyara. Lokacin ina da shekaru 7. A wannan lokacin sai antin tawa ta ƙauye ta siyo uniform ɗin makaranta. Ta fara ƙoƙarin jin ra'ayin kakata akan ta bar mata ni za ta riƙe ni. Ta nuna za ta saka ni a makaranta kuma za ta bani dukkanin kulawa. Yadda ta yi ta nunawa hakan sai sa kakata ta bar ni a hannunta sai ta tafi. Saboda a gaban kakan tawa nuna mata ta yi tana ƙaunata kuma za ta bani dukkanin kulawa wanda zan buƙata. Hakan ya sa kakan tawa ta tafi ta bar mata ni. Sai dai kash, kakar tamu bata fahimci bakin ciki ita wannan antin tamu take da yaran mamanmu ba. Kasancewar mu a birni aka haife mu muka fara rayuwa cikin gata da kulawa ba kamar nata yaran ba. Wanda wannan shi haddasa mata jin kishi da kuma haushin mu ba tare da an ankare ba. Ita wannan antin tawa da nake faɗa miki ta ƙauye ita ce babbar yayan su mamanmu, uwa ɗaya uba ɗaya, amma ita ta yi daban da su. Halinta san bai yi ba, ga mugunta, sannan tana son kanta. Amma ba za ka taɓa sani ba sai ka zauna da ita. To asalin labarin nawa zai fara yanzu ne bayan kakata ta bar ni a gurinta. Wancan na miki shimfiɗa ne saboda ku gane yadda komai ya faru kafin komai da ya faru ya faru. Antina ta kasance irin matan nan ne waɗanda ba sa son ɗan kowa sai nasu. Yaranta ne kawai take so kuma su ne yara. Yaranta biyu ne, ɗayan ta girme ni, ɗayan kuma na ɗan girme ta kaɗan. So mun taso ne kanmu ɗaya, yaranta maza sun fi yawa. Rayuwata a gidan antina tattare yake da manyan ƙalubale kala-kala da tashin hankali matuƙa. Ta yi min riƙo ne na wulaƙanci. Kasancewar antin tawa mijinta manomi ne. Kullum da safe sai mun je gona. Hakan muke zuwa mu yo ice mu dawo gida, sannan mu je rafi mu ɗebo ruwa, wanda shi ma guri ne mai nisa. Da farko ina zuwa makaranta saboda ina dukkanin kayan amfani na makaranta, abin da ya kama daga uniform, takalma, amma daga baya sai ta ƙwace ta baiwa ‘yarta, wacce wannan ‘yar tata ta girme ni kaɗan. Babbar ‘yar antin tawa a lokacin da nake can, shekarunta sun kai 14 zuwa 15. Ita ce a wancan lokacin take komai na aikace-aikacen gidan kafin su aurar da ita a can Mali. Kin san mu Fulani muna aure da wuri. So bayan an mata aure sai ya zamto ni da ɗayan ƙanwarta ce wacce muke kusan sa'anni muka rage a gidan. Wanda a wannan lokacin mu ma mun kai shekara 8 kenan. Sai wannan yarinyar ta fara wulaƙanta ni. Wanda a wancan lokacin ban san ma yadda ake aza ruwa a kai ba. Tun ina ɗauka ina faɗuwa har na zo na koya. Zan je gona babu takalmi a ƙafana. Wani lokacin ko abinci ba zan ci ba sai dai in ci ɗumame na tafi a haka. Ni da abinci kuma sai dare. Akwai wata makwabciyarmu tana so na sosai. Wasu lokutan gidanta nake zuwa in ci abinci in wuce makaranta. A lokacin da nake zuwa makaranta, wasu lokutan haka zan tafi ban ci abinci ba. In ko na dawo sai dai a bani sauran na jiya na ci. Sannan kafin na tafi makaranta lokacin sai na gama share-share da wanke-wanke da sauran ayyukan gida. Yaranta kuma suna shiryawa, kafin nan sai ta bar ni ni ma na tafi. Kullum a makare nake zuwa makaranta. Kuma sai hakan ya haifar min da rashin mai da hankali a makarantar tawa, saboda kullum zan je makarantar ne a gajiye. Haka nan zan je na sha horo a makarantar, sannan in na dawo gidan ma ban tsira ba. Kullum muka dawo daga makaranta sai na je rafi na ɗebo ruwa duk nisansa. In kuma kin ga na ƙoshi to a makwabta ne aka bani abinci amma ba a gidan antina ba. Abu mafi muni da tashin hankali a labarina shine mijin antina, saboda ya tsane ni sosai. Kuma abin da ya faru shine lokacin ina da shekaru 8 zuwa 9. Mijin antin tawa ya ɗauke ni muka je gona da shi. Yana son zuwa gona da ni. Kafin ya je da matansa ko yaransa yana jimawa. Har ta kai daga baya ma baya son zuwa da kowa sai ni. Har ta kai ya fara kwanciya da ni yana mu'amala ta aure da ni. Har ya zamto wahalan da nake sha a hannun antina baya damuna saboda na saba jin ana cewa wahala ba ta kisa. Amma abu mafi muni da tashin hankali gare ni shine wannan kwanciya da mijin nata yake yi da ni a wa'incan ƙananun shekarun nawa. So mijin antin nawa yana yawan amfani da ni musamman a duk sanda antin nawa za ta je can gida wato Akara. Allah Allah yake ma ta tafi ta bar ni tunda idan ta je can din tana yin sati kafin ta dawo. Ko kasuwa ta je sai ya zo min saboda tsakanin kasuwan da garin akwai nisa. Ba na son tafiyar nata duk da abubuwan da take min ita ma saboda a kullum dama yake nema wanda za ta tafi ta bar ni a gidan. Na sha wahala sosai a hannun mijin nata, ban taɓa kuma faɗa wa kowa ba saboda ni ɗin shiru-shiru ce. Ban ma cika yawan magana ba a wancan lokacin. Sannan hakan da yake min bai sanya shi ya sassauta ƙiyayyen da yake min ba, duk da kuwa yana kwanciya da ni. Wanda a ganina a wancan lokacin Ya ci a ce ko don abin da yake min, ya ci a ce ya sassauta min wasu abubuwan da yake min na tsana. Amma ina, haka ya ci gaba da hantara ta, dukana, zagina. Na fi tunanin yana hakan ne saboda kar na samu fiskan sanar da kowa abin da yake min. Tun da ya fara kusanta ta, sai ya zamto kusan kullum ina cikin ciwo. Amma antin tawa ba ta mai da hankali ko kula da hakan ba. Ko dan bata damu da ni ba ne bai saka, ban sani ba. Sannan kuma bata kula cewa yanzu ba mijinta kusan duk inda zai je cewa yake zai tafi da ni. Hatta kai idan ya kira ni sai na zuba gudu in je gidan makwabtanmu. Amma ko na gudu sai ya tura wani an kira ni. In kuma na ki fitowa sai makwabtan namu suna ganin cewa bana jin magana ne kuma bana girmama na gaba da ni. Tunda har za a turo a kira ni, ni kuma na ki zuwa. Amma ba su taɓa suma mai da hankali wajen binciken me yasa nake hakan ba. Babu wanda ya damu wajen ya tambaye ni abin da ake min a gidan. Sannan duk sanda mahaifiyata ko kakata suka kawo mana ziyara ƙauyen, antin tawa za ta fara nan da nan da ni tana ba ni dukkanin kulawa. Za ta ban suturu masu kyau ina sanyawa da takalma masu kyau. Saboda mahaifiyata tana yawan siyowa duk sanda za ta zo. Daga lokacin zan koma makaranta na 'yan kwanaki. Zan kuma tafi da wuri kamar sauran ɗaliban. Saboda mahaifiyar tamu tana ɗaukan kwana 3 kafin ta koma birni. A wannan kwanakin da take yi, ina kasancewa tamkar yarinya mafi farin ciki a duniya. A, saboda kulawa da take bani. Amma mamana tana komawa, zan koma rayuwar da wanda na saba yi a cikin gidan kafin ta zo. Duk wasu kayan sakawa na da takalma na za su koma mallakin ƴarta ce daga wannan lokacin. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya. Ina ci gaba da samun hantara da uƙuba a hannun antin tawa, musamman ma a hannun mijinta. Don kullum cikin duka na yake. Maruka kuwa ina shan su sosai a hannunsa. Sanadin marukan da nake sha a hannunsa ne ma har ya haifar min da ciwon kunne ɗaya. Wanda alhamdulillahi bayan na dawo Switzerland na je asibiti sun duba min kuma sun ɗaura ni akan magunguna. Yanzu haka da sauƙi sosai alhamdulillahi. Ban taɓa sanin ina da ciwon kunne ba. Su ma kuma sun ɗauka miskilanci ne irin tawa ko wani abin daban. Ya saka idan sun kira ni nake nunawa ban ji su ba. Ban san cewa matsalan a kunne na ba ne ba saboda yawan duka da nake samu. Ta san mijin nata yana duka na sosai, amma ban taɓa hana shi ba. Wani lokacin zai ɗauke ni ya je can jeji da ni ko gona ya kwanta da ni. Sannan bayan ya kammala zai sanya ni na ɗauko abubuwa masu nauyi na ɗaura a kaina mu dawo gida. In kin ganni a wancan lokacin ko? Akwai wani bawan Allah wanda yake kawo ziyara wannan ƙauyen da muke. Wanda ya fara kula da kuma ankara da irin rayuwar da nake fuskanta a gidan. Wanda a take ya fara mashi mijin antin tawa barazana. Matuƙar baya kula da ni, baya abin da ya dace a kaina, to fa ya sani, ya san komai. Kuma duk sanda ya ji mahaifiyata ta zo, to sai ya saka an kira sa. Sai ya zamto duk sanda wancan mutumin ya kawo ziyara ƙauyenmu, to mijin antin tawa zai nisanta kansa da ni. Zai ɗaga min ƙafa ya daina komai da ni har sai wancan mutumin ya koma. Dan a tunaninsa ko wancan mutumin ya gane cewa yana kwanciya da ni ne oho, wanda kuma ba hakan ba ne ba. Kawai dai mutumin ya kula cewa suna azabtar da ni ne bana samun kulawa, shi yasa ya saka baki. Ba dan ya san abin ma ya girmi abin da yake tunani ba. Dan shi a tunaninsa ko mutumin ya taɓa ganinsa ne yana amfani da ni, yasa yake masa wancan barazanar. Dama mutumin ziyara yake kawo kakanninsa a wannan ƙauyen. Duk sanda yake nan, da kansa yake raka ni makaranta yana taimaka min da duk abin buƙata gurgudun iyawansa. Hakanan kuma yana bani kuɗin kashewa. Yakan ce, Ummul Khairi, saboda ke zan yi karatu sosai kuma zan zama malamin makaranta domin na dinga taimakawa mata. Saboda a ganinsa har ma da ƙarancin ilimin addini wanda ya yi yawa a wannan ƙauyen, musamman ma ɓangaren Muhammadiyya wato Arabic School. Kin san wannan a ƙauyuka ba cika ba su muhimmanci ba. Kullum tunaninsa kenan. Yakan ce min na ƙara haƙuri, wata rana komai zai wuce zai zama labari. Nan gaba ma za ki zauna har ma ki ba wa yaranki labari idan komai ya wuce. Kullum yana ƙara jana a jiki, yana nuna min ƙauna da kulawa a duk sanda ya zo ƙauyen. Yakan ce wata rana za ki girma, idan kin girma kuma ni ne zan aure ki insha Allah. Saboda ni kaɗai na san rayuwar da kika yi da wahalhalu wanda kika sha, zan fi kowa daraja ki da baki kulawa. A lokacin da ya kawai sai dai na kalle sa, dan tunanina baya bani inda maganganunsa suka dosa. Bayan kamar shekaru 3 da haka, na ci gaba da zama a gidan antintawa tare da mijin nata. In kin ganni a wancan lokacin sai kin tausaya min saboda yadda na koma. Mahaifiyata takan zo kuma ta kula cewa ina cikin damuwa, amma ta rasa ta ya za ta fito ta nuna cewa tana son ɗauka ta. Duk da kuwa abin yana damunta a ranta duk sanda ta ganni a wannan yanayin. Ta rasa yadda za ta yi saboda ta san tun farko ba ita ce ta ba da riƙona a wannan gidan ba, ita ma mahaifiyarsu ce. Ita ma wancan babbar antin tawa wacce ta koma Thailand bata san irin rayuwar da nake a ƙauyen ba, amma tana yawan tambayan ya nake da sauransu. Amsar da take samu shine lafiya ta ƙalau nake a gidan antin tamu ta ƙauye.
Bayan nan mahaifiyar tawa ta fara fama da ciwon zuciya, saboda ita mahaifiyata ta san ‘yar uwar tata ba ta da kirki, ta san kan mugunta. Don ta san ba haka kawai ba ne ba take son riƙo na a hannunta ba, sai don wata manufa ta ta daban. Hakanan mahaifiyata ta yi ta fama da ciwon zuciya saboda ni. Ni kuma ban ma sani ba, saboda na gama sawa a raina kowa baya sona, hatta mahaifiyar tawa kuwa. Har ta kai wasu lokutan idan mahaifiyata ta zo ƙauyen ba na son zuwa wajenta idan ta zo. Don dukkansu ɗaukansu ɗaya nake yi ita da ‘yar uwar tata. Sannan a ganina in har da gaske ni ‘yarta ce, ban ma taɓa sanin ita mahaifiyata ba ce ba. Saboda abin da kawai na sani shine tana zuwa ƙauye kuma tana min siyayya ta kawo min idan za ta zo. Amma tun da na bar hannunta lokacin ina da shekaru 2 a duniya, babu wanda ya taɓa faɗa min cewa tsakanin su uku wace ce mahaifiyata. Ina nufin da babban antina wacce take Thailand da kuma antina ta ƙauye da kuma asalin mahaifiyata. A wancan lokacin na fi kawowa ma cewa antina wacce take Thailand ita ce mahaifiyata. Saboda a wancan lokacin mahaifiyata ba taɓa jana a jikinta ba, saboda fulaku ne zan ce irin tasu ta Fulani ko kuma saboda kar ta nuna cewa ni ɗin ‘yarta ce. Na sha wahala sosai a hannun innata ta ƙauye. Ta ɓata min rayuwa, da ba don hakan ba, da mahaifiyata ta samu damar ɗauka ta a wajenta, amma ba ta yi ba. Haka na ci gaba da zuwa makaranta, mijinta kuma ya ci gaba da kwanciya da ni. A sati zai neme ni kamar sau huɗu zuwa biyar. Ya maida ni tamkar matarsa ta biyu. Hakan ya sanya ni na tsani maza a rayuwata. Na girma da ƙin maza ne a zuciyata. Mutum ɗaya ne kawai na samu sassauci a kansa, ba na masa wannan ƙiyayyar. Shi ne wancan mutumin wanda yake kawo ziyara ƙauyenmu yana tallafa min. Shi ne kawai abokina wanda nake iya tinkara na faɗa masa damuwata. Amma bayan shi ba na kula kowane namiji saboda na tsani maza. Na tsane su sosai, irin tsana sosai ɗin nan. A ciki kuwa har da mahaifina. Hatta shi ba na jin sa a raina. Saboda ni lokacin ma ban san wane ne mahaifina ba, saboda bai taɓa kawo kansa gare ni a matsayin uba ba. Shi yasa ban san sa ba. Ita ma mahaifiyata bayan na girma ne na san cewa ita ce asalin mahaifiyata, saboda babu wannan shakuwar ta uwa da ‘yarta a wancan lokacin. Ko da ta zo ƙauyen kuwa, antin tawa ba ta bari na na keɓe ni da mahaifiyar tawa. Sai ta bullo da aiki ko ta sanya ni zuwa yin wani abun, yanda dai babu yanda za a yi a ce mun keɓe ni da mahaifiyar tawa. Duk a dabaranta don mahaifiyata tana mata kallon tana bani kulawa ne. Bata san a lokacin mahaifiyata ta gama fahimtar ina wahala a hannunsu ba, saboda mahaifiyata tana da wata ƙawarta a wannan ƙauyen. Ita ce ta ba mahaifiyata labarin irin musgunawa wanda nake samu a hannun antintawa da kuma mijinta. Wanda ita antintawa bata san mahaifiyata ta samu labari ba. Ita ma kuma mamantawa bata faɗa mata cewa ta sani ba. Bayan na zauna a wajensu na tsawon shekara 5, lokacin mahaifiyata ta yi ta fama da jinya sosai, sai ta buƙaci mahaifina da su baro birni su dawo ƙauye nan inda muke su zauna a kusa da mu. Da ke unkul ɗina ya gina wani gida a nan kusa da mu, wanda wannan gidan ya kasance a hanyar makaranta ta ce. Duk wannan mahaifiyata ta yi ne saboda tana son ta samu damar da za ta kasance kusa da ni, ko ma ta samu damar da za ta karɓo ni a hannun yayarta. Kwatsam sai gani kawai muka yi sun dawo zama a ƙauyen. Mahaifina bai so dawowa nan ba. Saboda mama bata faɗa masa cewa don ni take so su dawo ƙauyen ba. Ta bar komai ne a cikin ranta ita kaɗai. Sai ya zamto ciwon nata kullum gaba-gaba yake yi a hankali. Bata bai ma kowa labarin abin da yake damunta ba, duk da kuwa wannan ciwon a kaina take yin sa. So bayan sun dawo ƙauyen ne idan zan je makaranta nakan biya ta gurin sai na ɓuya. Sai na tura yara na ce su je wajen mijin wancan matan gidan nan su ce ya bani kuɗi zan je makaranta. Da ke na san mama na ita, tuna tana zuwa a wancan lokacin a matsayin anti nake kallonta ba uwa ba saboda rashin sani. Sai na ji mutane suna cewa ba iyayenki ba ne ba? Sai na ce a'a, anti na ce. A hankali hankali na fara gane cewa su ne iyayena na gaskiya. Lokacin da mahaifina ya ganni a wannan ƙauyen ya yi mamaki, saboda shi a tunaninsa duk tsawon wannan lokacin ina gaban kakata ce a birni ba wajen yayar mamanmu a ƙauye ba. Nan mamanmu take sanar da shi cewa ai a garin nake kusan shekaru 5 kenan zuwa 6. Don dawowar nasu a wancan lokacin shekaru na 13 a duniya. Nan take sanar masa dalilinta na son su dawo ƙauyen domin so take a hankali ta samu ta karɓo ni a hannun yayar tata. Haka nan dai ciwon mamana ya ci gaba da girma, kullum yana ƙara girma. To a nan ne sai ta buƙaci na dawo wajenta domin in dinga taimaka mata da ayyukan gida tunda ba ta da lafiya. Antina ta ji haushi sosai akan wannan neman, amma babu yadda ta iya, tunda kakanmu ma ta nuna cewa ta bar ni in je in taimaka wa maman namu. To a nan ne dai na dawo gidan iyayena, duk da ko na dawo ban sake da ita ba, ban kuma damu da ita ba a wancan lokacin. Da ke bata nuna min soyayya ta uwa da ƴarta ba, tunda dama ba waje ɗaya muke ba. Amma dai na san cewa ita ce uwata yanzu, sai dai kuma ban san wannan ciwon nata duk ta same shi ne saboda sanya lamurana a cikin ranta ba. A lokacin na ci gaba da rayuwata kusa da mamana har na tsawon shekara 1 a gidan.
Ana cikin haka ne antina ta zo, ta ce tana son Ummul Khairi ta dawo gidanta haka nan. Mamana kuma ta ce, Ummul Khairi ba za ta koma wajenki ba, tunda kin gani ba lafiya ne da ni ba. Sannan kuma ni ma yanzu ina buƙatan ‘yata a kusa da ni. Ita ma fa kuma ‘yarta a wannan lokacin ta girma, don girman mu ɗaya a wannan lokacin. Sai mama ta nuna mata, ai ke ma yanzu ‘yarki ta girma, da haka yanzu ki bar Ummul Khairi ita ma ta zauna a wajena yanzu kam. Tun daga wannan lokacin antina bata ƙara maganin in koma wajenta ba. Daga lokacin sai mama ta mai da hankali wajena, wajen ganin rayuwata ta daidaita, ni ma na kasance cikin farin ciki kamar kowane yaro mai gata. Saboda gaba ɗaya sai na zama yarinya shiru-shiru, bana son magana, kuma na taso da tsoron maza a zuciyata matuƙa. Amma mamana daga lokacin sai ta mai da hankali matuƙa wajen ganin na koma daidai. Walwala ta dawo min, ta yi ƙoƙarin shigar da ni cikin mutane. Na ɗan sake da ita daga baya, amma duk da haka sai ya zamto babu yadda a zuciyata. Domin gani nake duk wanda na sake sakewa da shi daga baya zai dawo ya cutar da ni. Duk da kuwa a yanzu na san cewa su ɗin iyayena ne. Yanzu bana makara zuwa makaranta, na kuma fara gane karatu kaɗan-kaɗan. A haka dai har na zana JSCE. Na zauna a gurin mamana na tsawon shekaru 2 zuwa 3. Duk da karatun bai tafi yadda ya dace ba, saboda a baya ban mai da hankali kansa ba, amma a haka dai na samu na zana. Daga nan ne mama ta ɗauke ni ta kai ni can cikin birni wajen kakannina, wajen dangin babana kenan. An kai ni can ne saboda na ci gaba da karatuna na SS, wato Senior Secondary School. Bayan na girma ina wajen mamana, tana bani dukkanin kulawa wanda ya dace. Sai haske na na asali ya fito, kyawuna ya bayyana sosai masha Allah. Saboda wahala da nake sha a ƙauye, bai bari kyawuna ya fito da kyau ba. Amma ina komawa wajen mamana, sai na zama wata kyakkyawar mace mai kyau matuƙa. Har mutane suka fara cewa, ashe Ummul Khairi kyakkyawa ce, wahala ne ya canja ta? To abu mafi muni wanda nake jinsa shine, na tsani maza, na tsane su sosai. Tsana, tsana mai girma, wanda ya kai ni har bayan na yi aure, tsanan maza bai rabu da ni ba. Kafin na yi aure, na yi manema kala-kala, ba zan iya faɗin adadinsu ba. Har an kai lokacin da mutane suka fara ce min ina da girman kai, don ta ga ana son ta ne, shi yasa take wa mutane girman kai, kaza kaza, kaza da kaza. Har ta kai mama ta fara min magana akan in daina koran samarina wayanda suke zuwa wajena, in ba su dama, in daina musu abin da nake musu. Amma ban taɓa ce mata komai akai ba, domin ba za ta gane ba, tunda bata san labarin abin da ya wakana tsakanina da mijin antina ba. Wanda inda har ta sani, zuwa yanzu da mun jima da rasa ta a rayuwarmu. Saboda zuciyarta za ta buga ne idan ta ji cewa ana kwanciya da ƙaramar ‘yarta a baya. Bayan na zauna da kakanmu, wato mahaifin babana kenan, bayan na kammala secondary school, ya haɗa aurena da mijin da na aura. Wato bayan na ƙi baiwa kowane saurayi dama kenan. Shi ne mijin nawa ya zaunar da ni, ya nusar da ni. Saboda shi ɗin babban mutum ne, ya manyanta, yana da kuma ƙwarewa ta rayuwa. Don ya taɓa yin aure kafin ni, yana da yara biyu mata kusan sa'annina. In har kin ga ya kusance ni, to sai dai idan ya karɓa da ƙarfi, amma bana ba su haɗin kai, saboda bana barin sa ya taɓa ni. Farko ma tun sanda muka yi aure. Da farko ya bar ni ne a Ghana, na zauna na tsawon shekaru 2. Kwata-kwata bana barin sa ya kusance ni, saboda tsana wanda na yi wa maza. Don da farko ya ɗauka ma ko bana son sa ne ya saka, ko kuma ya min girma. Sai fara tunanin ko in ya maido ni kusa da shi hakan zai sa na canja. Amma sam ban canja ba. Eh, na sani bana son sa. Duk da kuwa kyautatawa tana sa ka so mutum, amma ni already wancan hoto na maza yana nan a kaina, na kasa mancewa. Daidai da inci ɗaya bana so ya matso kusa da ni. Haka yake zaune da ni duk da yana cutuwa, amma kuma a hakan yake ƙaunata sosai. Hakanan yake ta kau da kai a kaina da halayen da nake masa, amma bai canja mun ba. Yana bani kulawa sosai, da ke shi mutum ne mai fahimta, baya matsa min. Ina girmama shi sosai, duk wani abu kuma da na san ya dace ina yin sa. Amma abu ɗaya ne, ni dai kar ya zo min da buƙatar kwanciya, bana son wannan. A haka ne har na haifi ‘yata mace, wacce yanzu shekarunta 7 kenan zuwa 8. So bayan na haihu sai ɗauka ai yanzu kan zan canja, tunda na haihu girma ya fara zuwa. Amma ina, ban canja ba, bana son ya kusanto ni. Ya yi duk ƙoƙarinsa amma ya ga fani ina, ina kan bakana, bana son ya kusance ni. A nan ne ya ce, a, to wataƙila dai shi ne bana so kawai. Gara ya sawwaƙe min na je na auri matashi mai ƙaramin shekaru kamar nawa. So a shekaran da ya ce mu kawo ƙarshen zaman, dama shi ne wanda ya sama min karatu har na fara yin aiki a ƙasan, sannan kuma na koyi yaren su. A nan da harshen Jamananci suke magana, shi na karanta, daga nan kuma na fara aiki. So bayan ya sanar da iyayena zai sake ni, sai ya buƙaci da na zauna na ci gaba da aikina, na zauna na kula da yarinyata. Ya nuna cewa bai da matsala da hakan, ko babu komai na bashi ‘ya. So bayan an yi hakan da wata ɗaya ne sai ya bayyana cewa ina da ciki. Da ya ji hakan ya yi farin ciki matuƙa, don lokacin yarinyata ta farko shekarunta 5 ne.
Don bai ma taɓa kawowa cewa zan sake samun ciki a wa'innan shekaru 5 ɗin ba. Nan na haifi ɗana ɗa namiji, wanda yanzu haka shi ma shekarunsa 2.5. Duk da ina da ciki, ya ƙara tabbatar wa iyayena cewa sakin yana nan. In na haifa masa ɗansa, in je in ci gaba da rayuwata nima, ba zai saɓa min alƙawari ba. To a yanzu haka rabuwanmu da shi shekara 3 kenan ina zawarci, ina kan kula da yarana. Na ɗan mance wasu abubuwan ban faɗa muku ba, bari in ɗan koma baya kaɗan a cikin labarin nawa. Na canza tunani da kallon da nake wa mahaifiyata a baya, bayan zuwa na ƙauye ziyara wani lokaci a baya. Bayan na je, sai na tarar ita da ƙawarta suna magana a kaina a cikin ɗaki. Inda ƙawar ke tambayanta, me yasa kika bar Batula a hannun yayarki bayan kin fi kowa sanin halin yayar taki? Kuma na san ko wannan jinya wanda kike fama da shi duk akan Batula ne. A nan sai na ji mahaifiyata tana cewa ƙawarta ta, eh haka ne, a kanta ne nake fama da wannan ciwo. Saboda tunawa da labarin irin wahalhalu da ta fuskanta da kuma uquba wanda ta fuskanta a hannun antinta. Jin wannan labari ya saka ni kamu da ciwon zuciya. Yanzu haka kusan shekaru 22 kenan mahaifiyata tana fama da wannan ciwon. Idan ciwon ya tashi mata wani lokacin kamar ba za ta yi rai ba. Kullum kakarmu sai ta mata kuka a wannan halin da take ciki har ta bar duniya. Amma kamar yadda ake cewa ne, cuta ba mutuwa ba ce ba. Mahaifiyata tana raye har yanzu. Kin san ciwon zuciya yanda yake, abu ne da zai zo ya koma. In kin ga mahaifiyata za ki ɗauka ita ce babba a cikinsu saboda yadda ciwo ya tsufar da ita. To saboda jin wannan labari da kunne na ya ji, sai tunanina ya canja akan mamana, na tunanin ko ba ta sona ne a baya. A nan ne na gane soyayyar uwa daban take. Ita ce kawai za ta iya sadaukar da komai nata da farin cikinta domin kai ka rayu. Kamar da yadda mamana ta ajiye komai nata da aikinta ta bar birni ta dawo ƙauye don kawai ta ga rayuwata ta inganta. Kuma dama ba taɓa bayyana min dalilinta ko kuma in ce ɓangaren su na dalilin da yasa suka bar ni a baya ba. Kawai abin da ya zo min a rai shi na karɓa na fassara shi a haka. Wato dai ba sa so na ne shi yasa suka mance da ni. Tun daga nan zuciyata ta canja. Na fara nuna mata soyayya da kulawa. Ina ƙoƙarin manta abubuwan da suka faru da ni a baya gwargwadon iyawata. Duk da na san ba duka labarin nawa ta sani ba. Amma dai na ji daɗi, na yi farin ciki cewa ita ma ta damu da ni ashe. So bayan na shigo Switzerland, abin da na fara ƙoƙarin yi shine na gina mata gida na saka ta a ciki. Amma da na tambaye ta ina zan gina mata gidan, sai ta ce min na gina mata gidan a family house ɗinsu. Wato inda na taso kenan, wato dai can ƙauye inda na taso a gaban antina wacce take azabtar da ni. Ta nuna min tana so in gina gidan ne, na haɗa da wancan antin tawa wacce take ƙauye, tana son su zauna tare da ita. Duk abubuwan da antina ta min, mamanmu bata ɗauke shi so serious ba. Har kullum takan ce min, duk abin da zaki min kar ki manta da inna, wato antina ta ƙauye kenan. Takan ce kar kina tuna baya, kamar uwa take a wajenki ita ma. Masu sauraro, da fatan dai kuna biye da ni. Wato labarin nata yana da ɗan tsawo ne. A haka ma an ɗan gutsare wasu daga cikin labaran nata, amma duk da haka ina ganin zan ɗan yanke daga nan gurin sai in kawo muku ci gabansa domin ku ji ƙarashin labarin yadda za ta kasance. Don Allah ku daure, wayanda kuka saurari wannan, ku daure ku nemi na biyun da zan saka shi ma ku saurare shi, saboda a ƙarshen ne za ku ji yadda ta kaya ga 'yan uwanta, ma'ana ƙannenta mata kenan, su ma irin yanayin yadda fyaɗen ya kasance musu. Sannan kuma sai ku ba ta shawara ya za ta ci gaba da zamantakewarta a sabon auren da take so ta ƙulla kenan nan da wasu 'yan kwanaki insha Allah. Don haka ku daure mu haɗu da ku a cikin kashi na biyu domin mu ji yadda za ta kaya a tsakaninsu, saboda mintunan ba za su wadace mu mu ƙarasa labarin ba, dole zai yanke. Da haka masu sauraro, zan dakata a daidai nan wajen, zan je in ci gaba da karanto ci gaban kafin nan kun fara sauraron wannan. Ina godiya da lokacin ku. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.